تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Ubangiji ce am hasibtum an tutraku, shin kun yi tsammanin za a ƙyale ku haka kawai yayin da kuka yi da'awar imani? Imanin baka da kuka yi da'awa, wancan ya furta kalmar shahada, wancan waccan ma haka, wancan ma haka, sai a ƙyale ku ba tare da an jarrabe ku ba, ba tare da an yi gwaji ba. Walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, alhalin Allah bai riga ya bayyanar da waɗanda suka yi imanin cikin ku ba. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija, irin waɗanda da suka yi imanin gaske ba su riki ba wani Allah, ba su riki ba wani manzon Allah, wani mummune a matsayin walija, abokin shawara wanda za su sirranta mishi sirrin su. Abin nufi ana gane mummune na gari yayin da ya kasance ya yi imanin gaske, ya aminta da ƙarfin Allah, ya aminta da imaninsa da manzon Allah, ya aminta da kasancewarsa tare da yan uwansa mummune. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wal mu'minina walija, ba su riki wani Allah, wani manzon Allah, wani mummune a matsayin walija, abokin shawara ba. Domin lafazin walija daga walaja yaliju ne, alwuluj daidai da dakala yadkhulu ad-dukhul, sukan ce alwalija daidai da ad-dakhilatu. To ad-dakhilatu waɗansu sun fassara shi da bakon abu, bare wanda ba cikin dangi ba. Dukkan wanda ya riki wani abun ƙauna a zuciyarsa wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba mummuni ba, to ya riki walija min dunillahi, min duni rasulihi, min dunil mu'minin kenan. To wannan kuma ya ci karo da hakikanin imani, dan hakikanin imani ƙauna ta koluwa tana tabbata ga Allah, sannan ƙauna mabi mata ga manzon Allah, sannan ƙaunar da ke biwa wannan wanda reshe ne na waccan shine ƙaunar ƴan uwanka mummune. Babu yanda za a yi ka fifita wani wanda ba mummune ba akan mummune dan uwanka wajen kaunarka, wajen taimakonka, wajen agajinka. Daga lokacin da ka ji kana fifita wanda ba mummune ba akan mummune, to ka tabbatar babu ragowar imani tattare da kai kenan. Dan ka'idar imani shine ka so dan uwanka mummune ko da ya saba ma, ko da yana ma ba daidai ba, ko da ya taka ma, ko ya zubar maka. Kalmar shahadar da yake furtawa daga bakinsa ita ce ta cece shi a wurinka, sai kake son shi don ita. Kaunar Allah da ƙaunar manzo Allah da yake, sai kake son shi dan wannan, ko da kai yayi maka wani abin da yake ba daidai ba. Amma idan ka gina kaunarka akan cewa in mutum ya bani ina son shi, in ya hana ni ko bana son shi, wato ka zama dai hadisin Hausawa, walbani walbaka. Ma'ana kai yanzu kana gina soyayya ne akan wanda ya baka kaso shi, wanda ya hana ka kuma ka ki shi, wanda ko ba wannan ce ka'ida ta addini ba. Kakan so mutum dan yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son addinin musulunci, yana son alqur'ani, yana son sunnar annabi. Kakan ki mutum dan ya ki Allah, ya ki manzon Allah, ya ki alqur'ani, ya ki sunnar annabi, ya ki musulunci. To sai ka ki shi akan wannan, ko da kun fito uwa ɗaya uba ɗaya. Dan haka dai ka'ida ta imani kenan.